Katsina ta shirya taron haɗin kai tsakanin gwamnati da matasa. Ma'aikatar matasa da wasannin jihar Katsina ta shirya babban taro na musamman domin ƙarfafa zumunci da haɗin kai tsakanin gwamnati da matasa, da nufin tabbatar da zaman lafiya, fahimtar juna da ci gaban jihar. Taron, wanda ya gudana a babban ɗakin taro na sakatariyar jihar Katsina, ya gudana ƙarƙashin taken godewa manufofin gwamnati daga matasa. An shirya shi ne tare da haɗin gwiwar ƙungiyoyin matasa na faɗin jihar. Mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, shine babban bako na musamman a taron, inda mataimakin gwamna Malam Faruk Lawal Jobe, Sarkin Fulanin Jobe Katsina, ya wakilce shi. A cikin jawabin gwamna, an bayyana godiya ga ƙungiyoyin matasa bisa haɗin kai da goyon bayan da suke baiwa gwamnati, tare da jaddada cewa gwamnati za ta ci gaba da ɗaukar matakai na inganta rayuwar matasa ta hanyar bayar da tallafi cikin gida da ƙasashen waje na karatu, shirye-shiryen bayar da jari da kuma damarmakin shugabanci matakai daban-daban.
Da wannan gwamnati ta Malam Dikko Umar Radda PhD CON, ba mu yarda da wannan magana na cewa ku matasa manyan gobe ne, ku manyan yau ne. Kuma abubuwan da muke yi a bayyane suke, sai dai wani lokaci akan bayyana su don kila wani bai fahimta ba. Kasancewa matsayin ku na manyan yau ya sa a majalisar zartarwa ta jihar Katsina, wanda shugabanta kuma gwamna ne, shi ne ciyaman na wannan council, ba a taɓa yin wata majalisa a jihar Katsina ba wadda ta haɗa matasa.
Tun da farko, kwamishinan matasa da wasanni, Injiniya Suraji Yazir Abukur, ya gode wa matasa bisa jajircewarsu da haɗin kai, yana mai tabbatar da cewa gwamnatin Malam Dikko Umar Radda za ta ci gaba da aiwatar da manufofin bunƙasa matasa a fannoni daban-daban na rayuwa. Taron
Mu sa inganci a cikin zuciyarmu, mu maida musu biki na ganin cewa mun maido su karo na biyu a matsayinsu na gwamnan jihar Katsina da kuma mataimaki. A wannan taro yana da abubuwa masu mahimmanci wanda daga ƙarshen shi matasa za su amfana. Don masu jawabi za su yi bayani ne kai tsaye.
Taron ya samu halartar mai baiwa gwamna shawara kan harkokin matasa, Honorable Abubakar Tsanni, Injiniya Muttaka Rabe Darma, Dr. Bashir Usman Ruwa Godiya, daraktoci da jami'an gwamnati da shugabannin ƙungiyoyin matasa daga ƙananan hukumomi 34 na jihar Katsina. Taron ya kasance wata dama ta musamman ta tattaunawa da gina amincewa tsakanin gwamnati da matasa domin ciyar da jihar Katsina gaba. Aminu Garba, Birnin Tudu, Bakandamiya TV.